To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wata ranar ta Lahadi, wato daren Litinin, ranar wato 14 ga watan Jumada Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda yau ɗin kuma ya yi daidai da ranar ashirin da afuwan 15 ne ko 15 ga watan 12, wato watan Disamba, miladiya haihuwar Annabi Isa, idan lissafin ya inganta. Kuma muna farawa da bawa 'yan uwa haƙuri na rashin fara shirin nan akan lokaci kamar yadda muka saba, 8:30. Sannan kamar yadda za ku gani, yau ma dai cikin shirin ya albarka sosai, a cike yake dam. Ga edita Jafar Jafar, wannan makon ya zo ba hula. A barista Abba shi tashi babbar riga ce ma kuma ba hula.
Wannan makon ya ƙara hula.
Eh, wai ai wani barista ya ce wai ya gano sunanka da kwanaki, wai aka ki faɗa. Ina ga bai bi shirin da aka faɗa ba, sai ya faɗa mana sunanka. Wai barista Abba Aminu Hikima sunanka, irin ya samo sunan. Wai ashe.
Malam, malam, ka ji bari to nan ya wuce kai ma malam.
Ga kuma edita Naziru, tsohon shugaban Daily Trust kuma tsohon BBC, wato editan BBC a Najeriya. Shi edita Jafar Jafar jagoran, wato mataimakin jagora ne a London, kuma shi ne gungun jaridun Daily Nigerian. Wato edita, ai kai ne babban wakilin wato jagora Magaji.
Ba azu Magaji ba, jagora. Ya ce dai yana neman ya ritaya.
Ai ba za mu bar shi ya ritaya ba, ka san fa yana cikin tafiyar matasa fa.
To au, to ai ban sani ba.
Ai duk mako da shi muke meeting, kuma yakan ba mu gudu.
A za ku sha valuable
abin ne sa sosai.
Contributions.
Allah yana da ƙoƙari sosai. Eh, ƙwarai da gaske. Barista Abba Hikima kuma na ga yana haɗa dan ban ce shugaban gungun lauyoyin AA Hikima anko bane, to na faɗa.
Allah shi gafarta malam. Allah shi gafarta malam.
Sunana Audu Bulama Bukarti, wanda aka fi sani da Dodon Nasiru Zango. Kuma kamar yadda masu bibiyar mu suka gani a sanarwar da muka wato gabatar, yau muna da manyan maudu'ai ne guda uku, ko in ce babban maudu'in ma guda ɗaya ne, sauran kawai 'yan ladan gabe ne. Babban maudu'in shine samarwa arewa mafita, ina mafita ga arewacin Najeriya. Kuma wato muna son wannan tattaunawar ta bambanta da irin tattaunawar da muka saba na mu zo mu ta koke-koke akan matsala kaza, matsala kaza, matsala kaza, sai ga an yi taron minti 90, minti 80 an yi ana faɗan matsala, ana faɗan matsala, sai an zo minti 10 ƙarshe sai a ce ina mafita, kuma lokaci ya ƙure, babu lokacin mafita. To maimakon mu yi wannan, muna so mu fuskanci yadda za mu gyara matsalolin ne, ba wai wato za mu sake komawa ne mu duba matsalolin mu ta kacancana su ba. In ma mun faɗi matsalar, sai dai dan mu faɗi gyarar a faɗi matsalar, saboda gyarar ta fili. Maudu'i na farko ina mafita ga arewacin Najeriya. Sannan maudu'i na biyu ya shafi wato abin wato maudu'i na uku ne nake tunawa tukuna, shine abin da ya shafi ƙurar siyasar jihar Kano da kuma jihar Bauchi. Kuma ma ina ga har zamu ma haɗa da jihar Adamawa, saboda nan ma akwai guguwar da ta taso na maganan sababbin masarautu da maganganun da ka zuwa ka dawo akan ita wannan matsalar ta wato sababbin masarautu da shi gwamnan jihar Adamawa ke ƙoƙarin yi. Wannan shine maudu'in mu na uku. Ina ƙoƙarin dubo maudu'i na biyu, ban san ko akwai wanda a cikin ku. Oke, ga maudu'i na biyu. Maudu'in mu na biyu shine abin, oke, maudu'i na biyun shine dai abin da ya shafi ƙurar siyasa din jihar Bauchi da Kano muka ce yanzu kuma Allah yadda za mu taɓa har jihar Adamawa insha Allah. Sannan maudu'in mu na ƙarshe za mu duba wato maganganun da sabuwar shugabar Conservative Party ɗin nan, wato Kemi Badenoch, take yi musamman akan kushe Najeriya da su kan 'yan arewacin Najeriya da take yi a Ingila. Wato waɗannan su ne manya-manyan maudu'anmu guda uku. Kuma wato barista Abba Hikima, zan so ka fara mana matashiya da wannan maudu'in na farko, abin da ya shafi Mafita ga arewacin Najeriya, domin magana ne da muka fara tun wancan makon. Ina ga kamata mu ɗaura daga inda muka fara wancan makon. Barista Abba Hikima, ba mu maganin arewacin Najeriya a minti 5 zuwa 7.
To, bismillah. Alhamdulillah wa salatu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jama'a masu saurari, kallo da saurari, salamu alaikum wa rahmatullah. Malam, wannan maudu'i da aka saka ya yi daɗi sosai, ko kuma in ce ya zo akan lokaci sosai, domin maudu'i ne wanda ni dai gaskiya ya jima yana ci min tuwo a ƙwarya, domin arewacin Najeriya idan aka kalle ta, malam, sai a ga cewa akwai tarin matsaloli a kanta ko kuma a cikinta, wanda kuma suke buƙatar lallai lallai wato a samar da maganinsu. Kuma na ji daɗin wannan.
Edita, zan ɗan abin nan kaɗan, amma barista da ya gama sai ka ɗauka, ko da yake edita ba amma ce ka ɗauka wa ma za ka ɗauka.
Ai ga Malam Nazir a kusa, wataƙila ya ɗauka in ya gama.
Na'am, to ci gaba, barista.
To, ina so in fara mana da ɗan wata matashiya kaɗan da wani daga cikin manya-manyan, wato ɗaya daga cikin Turawan mulkin mallaka ya faɗa kan arewacin Najeriya kafin yanzu, wato Lord Lugard, a wuraren 1922, wato wani abu da ya faɗa kamar kimanin shekara kusan 102 da suka wuce baya, lokacin da ya zo wato Najeriya, da abubuwan da ya gani a Najeriya, a arewacin Najeriya, da abubuwan da ya gani a kudancin Najeriya. To, da ya gama wannan zaman nashi, ya yi rubutu a wancan lokaci wanda ake kiran sa da wani littafi da yake kira The Dual Mandate in British Tropical Africa. A cikin wani littafi da ya yi, ya faɗi wato abubuwa da dama akan Najeriya, kuma ya ɗauko arewacin Najeriya ya kwatanta ta da kudancin Najeriya, inda a ciki yake cewa da ya zo arewacin Najeriya ya same ta akan tsari, ya kuma same ta wato a cikin zaman lafiya da kuma ilimi da muke kai a wancan lokaci, da zaman lafiya da tsaro, ta hanyar ta yadda wato mace a arewacin Najeriya za ta ɗauka kamar kwandon gwal a kanta daga wani ɓangaren Najeriya ta tafi wani ɓangaren Najeriya ba tare da tsoron za a kama ta a mata fashi ko a mata wani abu kamar haka ba. Mace ta ɗauki gwal a kanta ta tafi daga wani ɓangare na Najeriya zuwa wani ɓangare ba tare da tsoron za a mata fashi ko a ƙwace gwal ɗin nan ko na kamar haka ba. Ya kuma kawo wannan ne domin nuna cewa wato muna kan tsari a lokacin nan na shari'a, domin daular Dan Fodiyo da daular Usmaniya tana nan. Ya kuma kawo wannan domin yana cewa wato arewacin Najeriya yana kan wani irin tsari na ci gaba da kuma lokacin tsari na shugabanci wanda ake da shi a wancan lokaci na sarauta. To, sai ya zama cewa daga wancan lokaci shekara kamar 102 zuwa yanzu, yanzu mun zo mun samu kanmu arewacin Najeriya, wanda a wancan lokacin yana faɗa cewa arewacin Najeriya ya fi kudancin Najeriya tsaro, ya fi shi wato tsari na shugabanci, ya fi shi abubuwa da dama. To, sai kuma yanzu gashi daga wancan lokaci zuwa yanzu, maimakon a ce gaba muka ci, domin kowa yana girma yana ƙara ci gaba ya kamata, sai ya zama cewa yanzu arewacin Najeriya a ciki ake samun duk wani abu na fitintunu da ci baya da rashin ilimi da jahilci da rashin lafiya, domin ko yanzu ka ɗauki statistics na rashin lafiya za ka samu cewa ya fi yawa a arewacin Najeriya. Da duk wani abu da ka ɗauka sai ka samu cewa yanzu arewacin Najeriya ake cikin wannan abu. Domin a maganar da ake yi yanzu, idan ka ɗauki ƙididdiga ta ilimi, za ka samu cewa a arewaci, wato a gabas maso yamma, za ka samu cewa ko wannan wato ƙididdiga ta tabbata ko bata tabbata ba, amma suna magana cewa kashi kusan 47.8 na mutanen wato wannan guri wanda suke shekara 5 zuwa sama wato ba su iya karatu ba ko rubutu. Na san akwai bayanai akan nan gurin, domin aka ce ba iya karatu ko rubutu ba, akwai buƙatar a duba wani irin karatu ake magana ko maganar rubutu suke magana, na Arabiya ne ko na boko ne ko na me. To kuma dai menene dai, kasancewar Najeriya magana ake akan tsarin constitution muke a Najeriya, lallai wannan wasu ƙididdiga ce wadda ba mai daɗi ba. Idan ka ɗauki amma kudancin Najeriya, za ka samu cewa kashi 84 ake magana na literacy rate nasu a wuraren South South kenan. Idan ka ɗauki South West, za ka samu cewa sun kusan kashi 83 na literacy rate tsakanin mutane 'yan shekara 5 zuwa sama. Amma idan ka duba sai ka cewa a arewacin Najeriya kamar rabin wannan zaka ci kenan.
Idan ka ɗauki abubuwa da suka shafi maternal mortality ko wani abu da ya shafi cututtuka kala-kala, za ka samu cewa an fi samun su a arewacin Najeriya. Idan ka ɗauki abin da ya shafi unemployment, rashin aikin yi musamman tsakanin matasa, za mu samu cewa ya fi yawa a arewacin Najeriya. Idan muka ɗauki infrastructure, abubuwan more rayuwa da ake yi a Najeriya ko yanzu, za mu samu cewa abubuwa da ake samu na more rayuwa sun fi yawa a kudu fiye da arewa, domin hatta wuta wadda ake samu a kudancin Najeriya ba a samun irinta a arewacin Najeriya. Connection, idan household connection da ake dubawa zuwa national grid, za mu samu cewa yawansa a kudu ya fi abin da muke da shi a nan arewa. Idan muka ɗauki wato abu hatta wato poverty rate, talauci da ake duba da yadda ake bi wurin ƙididdiga na gane talauci ko akasinsa, za mu samu cewa a arewacin Najeriya za mu samu baƙin talaucin da ake yi musamman a cikin ƙauyukanmu ya sha bamban da abin da ake samu a kudu, ta yadda har wasu suke ganin cewa masana inda za a cire arewacin Najeriya daga Najeriya, to za mu samu cewa wato Najeriya za ta ƙara yin sama a literacy rate, ma'ana ƙididdigar ilimi kenan, za ta ƙara yin sama a abin da shafi poverty, da ana cewa mu ne poverty capital ko menene, amma ana ganin cewa idan aka cire wato arewacin Najeriya wannan abu zai canja. Wanda wannan yake sa muke ganin su suke ganin mutanen kudu kamar arewa ta zama kamar wani parasite, wato kamar tana zuƙar jinin Najeriya ne, ta yadda cewa mu muke mai da Najeriya baya. Akwai bayanai a nan gurin, na san Uwa Jafar in ya shigo zai mana ƙarin bayani akan yadda Najeriya da arewacin Najeriya suka ba da gudunmawa tun kafin yanzu ta hanyar tattalin arziki da noma da wasu abubuwa tun kafin ma a gano man fetur ɗin Najeriya a can wuraren 1950s ne ko menene. Za mu fahimci cewa arewan ta yi wani hoɓɓasa, to amma sai gashi mun samu kanmu a cikin wannan yanayi yanzu. To ina mafita a cikin wannan abu? Ba wanda yake ja a cikin Najeriya cewa akwai abubuwa da shafi rashin tsaro a arewa, because duk abu wato groups da ake samu na 'yan ta'adda ko masu aiki masu amfani da bindiga da sauransu, 'yan bindiga, za mu samu cewa duka arewa suke. Da yawa daga cikin suna arewa, zan ce Allah ko wasu a kudu, amma dai da yawa insecurity idan ka ɗauke shi za ka samu cewa ya fi kamari wato a arewacin Najeriya. To wannan shi yake nuna cewa kenan akwai buƙatar lalle arewa ta farka. Akwai buƙatar arewa ta farka, domin da ga yanda muke yanzu kuma ga yanda muke. To saboda haka wannan buƙatuwa ta a farka din, ina ganin abubuwa ne wanda suke da ɗan yawa. A minti 5 ɗin da aka bani ba zai isa in faɗi duka wannan abubuwan ba, kuma wannan topic ne wanda yake da tsaho. To amma ni da zan so wato ƴan uwana nan su faɗi albarkacin bakin su akan wannan matsaloli, don kada in cinye fili. In ya so daga baya kuma sai mu zo mu ga za mu ɗora akan bayar da wato magani ko mafitar wannan matsaloli.
To ya yi gaskiya barista, ina ga kayi shimfiɗa mai kyau wajen wato kamar zayyano matsalolin da kuma ma yadda ka fara daga tarihi, tunda ai da ba kura baya ba ne mu, kuma ma ko bayan su wato waɗannan turawan na mulkin mallaka, za ka ga akwai lokuta da dama wanda mafi yawan kuɗin Najeriya na shiga, wato GDP Najeriya, daga arewacin Najeriya yake zuwa. To kuma ka gangaro ka zayyano matsalolin da suke kusan za ka iya ma wato wata gamammiyar magana barista. Duk wani abu mai kyau a Najeriya na ci gaba, arewacin Najeriya ce a baya. Duk wani abu mara kyau a Najeriya na ci baya, arewacin Najeriya ce a gaba. Kaga wannan abu ne da ya kamata mu tsaya mu kalle shi, wato mu zurfafa tunani a kai. Amma yanzu bari mu je gurin ka edita, ina mafita?
To wato mafita wato zan ɗora ta, ko in ce nauyin nemo mafita ya rataya a kan shugabanninmu na arewacin Najeriya. Shugabanni ko su ne masu riƙe ragamar iko a halin yanzu. In dai mu a matsayinmu da mu da ba kowan kowa ba, ba muƙamin koman komai muke riƙe da shi ba, matsalar arewa za ta dame mu duk sati sai mun zauna mun tattauna ta, mun ga yaya za a nemo wa jama'a mafita, ya za a yi mu ga rayuwar wato yankinmu ta inganta, ya za a yi mu ga wato rayuwar al'ummarmu ta inganta, mu kenan a karan kanmu.
Me zai sa gwamnoni su ɗauki ragamar ko da duk wata ne sai an zauna? Me suke yi? Mu muna zama duk sati, Bulama. Kullum zancen mu kenan, yaya, ina ne mafita, ya za a yi, ga shawara kaza, ga shawara kaza, ga shawara kaza. Amma yanzu, Bulama, da wahala ka faɗi yaushe gwamnonin arewa suka yi zaman su na ƙarshe, sai kana neman wata da watanni wataƙila.
Kuma edita, su ne wanda suka zo suka ɗau nauyi, kuma su ne gobe kiyama Allah zai tutsiye.
Kuma matsalolin nan fa, Bulama, wallahi ba in gwamna ɗaya, wato kamar ramin ɓera ne, ramin kurege ake ko ramin waye mai ƙofofi da yawa. In ka ce matsalar Kano ce, in ka toshe ƙofar da ke Kano, ta Jigawa wata sai ta shigo, ta Katsina wata sai ta zo, ta Kaduna wata sai ta zo. Ka fahimci abin nan ɗin? So idan
Kamar matsalar tsaron nan ne ai, kaga ai daga jiha ta fara ta yayyado.
Madalla, daga jiha ɗaya ta fara. Yanzu idan ka toshe, ka ce ka hana bara a Kano, amma gwamnan da ke Kaduna bai hana ba, na Katsina bai hana ba, na Jigawa bai hana, to kaga kenan ba kai komai ba, Bulama. So policies ne da suke buƙatar a tafi tare, a aje duk wani tunanin siyasa, ka fahimta, a zo a ciyar da wato wannan region gaba. Kuma akwai buƙatar wato Bulama, gwamnoni in suka tashi, inda da abin da kace in ka zo ka haɗa kai, inda za su tashi zo, okay, matsalar mu, ku zo mu tafi a tare a ɗungume, a zo a ce to yanzu Aliko Dangote, kaga wannan abin nan a nan ka fito, ga matsalolin da muke suke addaban mu, muna so kai wace irin gudunmawa za ka bayar, lasting gudunmawa wajen wataƙil taimakawa a kafa banki mai ƙarfi wanda mu da shi za mu riƙa ta'ammali don ya riƙa ba mu rance, yana da ƙarfin kuɗin da zai ba mu rance in mun nema, ka fahimta, yana da ƙarfin da zai ba 'yan kasuwanmu, zai ba masana'antunmu bashi, zai kalli fili a Jigawa, a ƙauyen abin nan watakil Gujungu, ya kalli fili ya ce eh, saboda wannan filin zan ba da bashi. Amma yanzu bankin da ke helkwata a Lagos ba zai baka bashi ba don kana da fili a Gusau ko kana da shi a Sokoto, sai ya ce ai wannan bai masa ba, sai kana da fili a Lagos ko Abuja ko Port Harcourt. To kaga inda muna da namu yanzu, Bank of the North, bankin Arewa wanda Sardauna ya kafa mana, ina yake? Da ya zo ƙurƙushin shi shine Unity Bank. Da Unity Bank, don a nuna cewa dai na Arewa ne, sun ɗan dage suka bar shalkwatar su ta zauna a Abuja. Kai da gumu ta yi gumu, sai ga bank a Unity Bank ɗin shi ma ya koma Lagos, saboda wanda suka fi kowa share a cikinsa ba ma 'yan arewan ba ne, an ce mutanen Port Harcourt ne. To kaga duk irin waɗannan abubuwan ta ya aka yi? Rashin shugabanci ya saka da aka gani bankin an fara siye hannun jarin za a daga kudu, za a zo a haɗiye shi, sai a zo a ƙirƙiri hanyoyin gwamnonin su tashi tsayin daka su tabbatar cewa sun samu 'yan kasuwa. Okay, Abdulsamadu, a Ɗahir Mangal, wane wane, zo ga buƙatar mu, don Allah kun haɗawa za a yi, a je a nema a kafa wannan banki, ko kuma in wata strong institution ce ma da ake so a kafa, ka fahimta, a kafa, so that ko kuma misali headquarter misali da suka kai suke biyan haraji a jihar Lagos, saboda headquarters tana Lagos. Okay, Dangote yanzu in ya zo ya ce ya ga dama, ya ce okay, yana da office ɗin shi watakila yana ya bar shi a can ya zauna a Ikon, amma ya da headquarters ta komo Abuja, ko kuma ya ce ya da headquarters ta dawo Kano, amma ga offices ga komai, ga ma'aikata a can Lagos ɗin ma. Kaga kenan harajinsa da jihar Lagos take karɓa, kaga kenan Kano za ta dawo karɓa, za ta ribata da cikin wannan harajin ta wani ɓangaren. At least wannan harajin na VAT za a tsira da shi. To ni ina ga a babban abin nan mafita gare mu shine muna kira da gwamnonin nan su zo su tashi tsaye, kada ba wai kasi zuwan kare ga karofi, ba wai kawai ka zama gwamna a maka jiniya shikenan, ka yi shekara 4, ka yi 'yan gadojinka, ka yi 'yan titunanka, ka yi kaza, can baya ma wani ya yi, ka fahimta? A'a, ku zo ku kawo mana Matsalolinmu ku zo, okay, muna da potentials ɗinmu, ko in ce muna da wasu abin nan a mu ma hanyoyi da muke da advantage akan wasu, kamar harkar noma. Mu zo mu gani yaya zai arewa a yi wa harkar noma ɗiban karan mahaukaciya a wannan shekarar. Ok, a zo a tafi a tare, su je su samu shugaban ƙasa, su zo in suka tafi a tare, duk abin da aka ce a dunkule aka tafi. Wataƙil inda ɗaiɗaiɗaiɗai suka je ba za su samu abin da suke so, amma suka je a cure, wataƙil sai ga sun samu abin da suke buƙata. Sai gani in wani policy za a yi da zai kyautata wato tattalin arzikin arewacin, ka fahimta, sai ka ga wataƙil an samu damar da za a yi wannan policy ta yadda wato za a samu ya zama wato arewacin Najeriya za ta iya tsayawa da ƙafarta ita ma, kuma za ta gogayya da juna. Ga yadda za mu rage yawan almajirai da ake da su, ga yadda za a yi mu tabbatar mun yi makarantu, ya zama cewa kowanne gwamna a shekara ɗaya ya zo abin da zai bugi ƙirji da shi shine cewa ya an noma hekta kaza, da hekta kaza ake noma a Kano, yanzu ana noma hekta kaza. Da a Jigawa abin nan wato hekta kaza dubu kaza ake yi, yanzu ta koma 70,000. So kaga idan aka samu duka irin waɗannan abubuwan, wallahi Bulama, za ka fara ganin canji 'yan shekaru a hankali a hankali.
Edita, to bari mu je ga edita Naziru. Eh, na ji kama akwai wani abu da ka zo
ga. Na ce wannan shine kira na gaskiya, a matsalar tara ta akan shugabanci ne. Idan shugabanni suka tashi kamar yadda mu ma mu da ba shugabanni ba muke tashi muke zakalkaliya muke kumfar baki kan matsalar da ta shafi al'ummar mu, duk da cewa wataƙila akasarin mu ba ma kusa da matsalar, ba ta shafe mu directly, ba ta shafe mu ba, amma duk da haka ta fi damun mu wataƙila akan yadda take damun su.
Haka.
Ya kamata su tashi su riƙa su ɗauki wannan matsalar su ma ta zama tasu.
Insha Allah. To bari za mu je gurin edita Naziru, amma edita Jafar, ina ganin da kai da barista duk kun yi magana a dunkule. Idan edita Naziru ya gama, za mu dawo, za mu ɗauko matsalolin ɗaya bayan ɗaya mu mai filla-filla da su, kuma zan fito da wasu shawarwari ɗaya ɗaya bayan ɗaya, waɗansu ma na rubuta na tura gwamnatin jihar Yobe da sauransu akan waɗansu abubuwa da nake ganin idan aka yi za a samu ci gaban jihar. Amma bari mu je gurin edita Naziru sai mu dawo. So nake mu ɗauko manya-manyan bold ideas kamar guda biyar mu tattauna su, mu ga wai za mu iya yin su ne a arewa ko ba za a iya yin su ba. Abin nan, amma dai bari mu fara zuwa gurin edita Naziru tukunna. Edita Naziru, ina mafita, wace alƙibla ya kamata arewa ta dosa?
Kuma da barista editor Jafar da kuma barista Abba Hikima sun yi maganganu ƙwarai. Zan yi ƙoƙarin kauce wa maimaita abubuwan da suka faɗa. Akwai wani abu mai mahimmanci wanda shine in ana neman mafita a harkar ƙasa ko wani abu makamancin wannan, ana buƙatar political will, abin da ake cewa a turanci. Wato ana buƙatar kamar niyya a siyasance ko haɗin kai ko ka gane makamancin wannan, wanda shine zai ba da dama a yi duk abin da za a yi. In babu shi, babu kuma ya mutu, saboda muna tsari ne na siyasa, ba mulkin soja ba ne. So saboda haka dole sai akwai 'yan majalisu daban-daban, 'yan gwamnoni daban-daban, jam'iyya daban-daban, amma dai so dole akwai buƙatar wannan will ɗin. Abin da arewa take buƙata ne a ganina shine, mun san cewa dai matsalar nan gaba ɗaya in ka haɗe su gaba ɗaya za su dawo kan batu ne na shugabanci, ko tawayarsa ko rauninsa ko wani abu makamancin wannan ko rashinsa gaba ɗaya. To idan kuma za ka yi gyara shugabancin nan, shine ƙasa za ko da cin hanci da rashawa, ƙasa za ta iya ci gaba in tana da cin. Akwai ƙasashe da yawa, kusan ko ina akwai cin hanci da rashawa, za ku iya ci gaba kuna da cin hanci, wannan ba wani abu ba ne wani lokacin. To amma ya kamata a ce arewa akwai duk abin da za a yi shi, akwai wani tsari na policy da ya kamata a ce ana bi, saboda a lokacin da arewa abubuwan da Jafar faɗa na batun Bank of the North da sauransu duk an yi su ne a lokacin da arewa tana da ƙarancin masana. 'Yan boko da masu ilimi da na addini da na zamani guda nawa ne a wannan lokacin? Ba su da yawa. Wasu an ma sa su a mukami ne da ilimin sakandare, wasu ba su ma gama sakandaren ba aka sassa su.
To amma yanzu professors nawa ne da mu, doctors nawa ne da mu, likitoci nawa ne da mu? So an riga an ci gaba ta wannan fannin, abubuwa sun karu. To amma kuma sai ka ga cewar kuma babu kamar wannan ilimin da abubuwan ba sa tasiri in ka kwatanta da abubuwan da aka yi a baya. To kaga ashe akwai political will kenan, akwai zuciya ta yin abin, so an rasa ta. Saboda haka ya kamata mu dawo da wannan. Sannan kuma yin amfani da policy. Yanzu in ka ɗauki arewa gaba ɗaya, ai abubuwan da ake magana a kansu yawanci batu ne na almajirci, rashin aikin yi, yunwa, talauci. Amma akwai wani policy document da aka fito da shi a arewa da zai nuna ma wani arewa, bincike na arewa na cikin gida da ya nuna ma cewar ga adadin yawan almajirai, ga adadinsu a jihar Kano da na Kaduna da na Yobe da na Borno da na ina ne, ga su, ga shi ga yanda abin ya to. Yawanci wasu ne maybe UNICEF, waye, UN da sauransu. Amma akwai namu, akwai wani blueprint na talauci misali a arewa da aka sani da ƙididdiga don aka tashi za a fito da ita tamu ce? To babu yanda za ka yi ka shawo kan wannan matsalolin idan babu waɗannan abubuwa. To saboda haka ya kamata mu yi amfani da masananmu na cikin gida da sauransu, because ta nan ne za mu iya sanin ya za mu tunkari matsalolinmu. Because in kai amfani da na waje da sauransu, ba san abu ba. Wasu 'yan kudu na zo daga Lagos ko Enugu su zo su rubuta ma abu, ba san matsalar ba, ba san kuma ba, ba san tarihinta ba, ba san kuma ba, su ce ma Boko Haram ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, bayan ba ta yi ba, ba su taɓa zuwa wurin ba. Kuma da shi za ka yi amfani ka ce za ka yi aiki. To saboda haka muna buƙatar think tank da abubuwa. In ka ɗauki ɓangaren ƙungiyoyi masu zaman kansu da suke aiki a arewa maso gabas da arewa maso yamma, duk yawancin ma'aikatan ka duba su sai ka ga 'yan kudancin Najeriya ne kuma, amma matsala a arewa take. Ka je Borno ka gani, ko ka je Katsina ko Zamfara inda ake fama da NGOs gaba ɗaya, ba ga su nan ba duk suna da ofisoshi a Kano saboda ba sa iya zama a Zamfara. In ka je hotel ka gansu, duk zaka gansu, ga su nan ga yanda suke. So saboda haka ta ya za, ina mutanen mu suke, ina man power mu suke, ta ya za ka ke empowering mutane ka yaƙi talauci bayan da aikin da ma ya shafi al'ummar yankin wasu ne suke yin sa? So idan ba mu in ba a fidda wannan policies din ba, ba za mu taɓa samun kanmu ba. Sannan kuma akwai abin da wani muke magana da wani akan arewa, sai ce mun wai ai 1 ne versus 19. Wai abin da yake nufi shine wai Sardauna ne shi kadai da kuma gwamnoni 19. So wai yanzu da mutum ɗaya ne ya yi abubuwan duka, yanzu kuma gwamnoni 19 ne ga sunan suna ta fafutuka, amma sun kasa yin kashi 1% na abin da mutum ɗaya yi. Ka gane hikimar? Saboda haka kaga ashe akwai buƙatar a haɗu, a zo a zauna, sai a fuskanci waɗannan abubuwan da policies, sai zaman tana cewa duk abin da za mu yi muna yin sa ne sakamakon ilimi da basira da kuma sanin cewar a ina matsalar take kuma ta ya za a shawo kanta. Idan muka zo batun ɓangare-ɓangare na matsaloli daban-daban daban-daban, akwai abubuwan da ne jotting down, sai in yi maganar su akan waɗannan fannin.
To ya yi ai edita Naziru, kila ma waɗansu daga abubuwan da zan taɓo na ɗaiɗaikun matsalar, tunda duka kun yi maganganu wato kaman gamammu, ina ga kila waɗansu su za su taɓo abubuwan da ka faɗa ya su tattauna su gaba ɗaya tare. Amma dai abu na farko, na yadda da ku 100%. Ka san Maryam ta ce wai ba ni da kalmar da ta kai 100%, wai sai in ce na yadda da kai edita 100%.
Gaskiya fa Maryam ta yi gaskiya, kalmar ka ce wannan kana yawan faɗin ta.
Amma kai ku ai za a ga masu comment suna cewa wai ba abin da edita yake so kamar ka ji yana yes, yes, yes.
Kowa da nashi.
To wato na yadda da ku 100% cewa wato yadda kuka zayyano matsalolin haka suke, kuma kamar yadda kuma kuka ɗan wato yi hannunka mai sanda a tattaunawar ku, idan za a samu gyara a arewacin Najeriya daga ɓangaren jihohi ne, daga ɓangaren gwamnoni ne. Gwamnatin tarayya ba za ta zo ta gyara arewacin Najeriya ba kwata-kwata. Policies ɗin da muke magana, tsare-tsaren da muke magana, ba magana ba ce wai ka jira sai shugaban ƙasa ya zo ya gyara, abu ne wanda jihohi ne za su iya gyarawa. Kuma na yadda da ku cewa muna buƙatar gwamnonin na arewa, ko ma ba dukkansu ba, Ko da gwamnonin shiyoyin arewa guda ukun nan ne su haɗa kawunansu akan matsayin shiya, North East, North West da wannan North Central ɗin, tunda za a ga suna da matsaloli masu kamanceceniya da juna. To amma duk da buƙatar haɗin kai, ni a gani na wato gwamnan kowane jiha ko wato gwamnan jiha guda ɗaya ma zai iya kawo canje-canje da yawa a jiharsa wanda za su iya amfanar al'ummar jihar, kuma daga ƙarshe wannan jihar za ta iya zama zakaran gwajin dafi a arewa wanda za a iya fara rige-rige, wato gudun ya da kanin wani a jihohin arewa idan aka ga wata jiha ta yunkura ta yi irin canje-canjen da ba a ɗauka za su yiwu ba. Kamar yadda kuka faɗa, matsala ta farko a arewa ce. Kuma matsalar tsaro, duk da mun yi maganan gwamnoni, ba abu ba ne wanda gwamnoni za su iya wato magance shi su kaɗai. Saboda haka babban abin da kake buƙata a nan shine haɗin kan gwamnoni da kuma ƙoƙarin wato lallamin gwamnatin tarayya da kuma matsa mata lamba cewa mu fa ga babban matsalar mu, a zo a magance ta. Don harkar noma, harkar kiwo, harkar kasuwanci, harkar tattalin arziki, zamantakewa, ba abin da zai yiwu ba tsaro. Kuma har yanzu matsalar tsaron nan, musamman a ƙauyukan Najeriya wanda nan ne ake noma a arewacin Najeriya, karkara, tana nan tana cin rayuka da dukiyoyi, tana kuma ɗaiɗaita mutane da gidajensu da gonakinsu. Kuma matuƙa ba a magance wannan matsalar ba, to ci gaba sai dai mu gani a wani gurin na daban, ba dai a arewa ba. Saboda haka matsalar tsaro abu ne da lalle sai an tunkara tare. Kuma wani abu mai sauƙi, edita, wanda gwamnoni za su iya, wanda Malam Nasiru El Rufa'i ya yi a Kaduna a lokacin, mun yi ta yabo muka ce kuma ya kamata sauran gwamnoni ma su yi, shine ka dinga ma tattara alƙaluman, abin da ya kama da maganar da Oga Naziri yake magana, ka fara tattara alƙaluman hare-haren ma da ake kaiwa a ƙauyukan. Gwamna sai ya yana ganin wai kamar gwaninta ne ya zo ya yi ƙarya a gidan rediyo ya ce wata 6 ba a kai hari a jiharsa ba. Magana ce ta ka tattara alƙaluman, ya zama duk wata 3 gwamna ko kwamishinan tsaro ko na yaɗa labarai zai kirawo taron manema labarai ya ce mutum kaza sun rasa rayukansu a jihohin nan, an kai hare-hare guda kaza, kaza sun rasa gidajensu, kaza 'yan ta'adda an kashe su, an kama su. Wannan abin da Malam Nasiru El Rufa'i ya yi, wato kaga dai shi gwamnan APC ne kuma yayi gwamnatin APC wannan, kuma duk rashin kunyar gwamnatin tarayya sai ta ji kunya tun daga gwamna nan yana briefing din duniya akan abin da yake faruwa a jiharsa.
Kwarai kuwa.
Kuma da yake gwamna ne yake maganan ko kwamishinan tsaro, manema labarai kun samu labari, yanzu za a sace mutum 20, mutum 30, mutum 80, bai ma zama labari ba.
Haka ne.
To kaga ko iya tattara alƙaluman nan da maganan nan na cewa a je a dinga matsawa gwamnatin tarayya lamba, ministocin tsaron nan duka 'yan arewa ne guda biyu, a sa musu, a matsa musu lamba, wanda za su matsa musu lamba, waɗanda za su lallame su su je su ci gaba da lallamin su cewa lalle matsalan nan National Security Advisor nan namu ne. A dinga zuwa ana samun su da maganar akai-akai, ana samun su da matsalolin, ana samun su da shawarwari, kuma babu yadda za a ce gwamnoni ba su da shawarwarin da za su bayar. Matsalar tsaro ita abu na farko da ya kamata arewa ta sa a gaba. Edita, idan wato muna cikin magance matsalar tsaro, abun kuma da arewa take buƙata yanzu shine tunani mai zurfi. Matsalar shine duk gwamnan da ya zo tunanin shi yayi wani abu wanda za a gani nan da shekara ɗaya a ce ya gina gada kaza ko a ce ya yi airport. Za a ga jihohin da ba sa buƙatar airport, jirgi baya zuwa so ɗaya a shekara, sai su je su yi airport.
Kwarai kuwa.
Sai a yi gasar gada sama, sai a yi gasar abin da ba shi ne ba. Wato wani abu, edita, da nake ina ganin kuma waɗansu abubuwan da zan faɗa ba lalle ne ma ban taɓa faɗansa a nan ba, amma dai dama ce ta kama sake tattauna su. Edita, da Allah zai bani dama, misali a ce ni ne gwamnan Yobe, abu na farko da zan yi, wallahi haɗa ƙauyuka zan yi. A arewa ne za ka je, ba za ka yi tafiyar kilomita 5 ba sai ka ga ƙauye da mutane 100. In kai gaba
kaɗan, kilomita 5 ma ka yi nisa.
In kai gaba kilomita 2, 3, ka ga wani ƙauyen mutum 300, kowanne ya kama gari. Saboda haka ba su da 'yan sanda, ba su da makaranta, ba su da ruwan sha, don sun guggutsura kansu.
Sosai kuwa. Ah, Bulama, ka tuna kwanaki da nake kawo abin da nake cewa mafita ga harkar tsaro na Zamfara. Bulama, shine a yi sababbin birane a duka inda Wato ake fama da wannan matsala, Bulama. In ka ɗauko ƙauyukan Sabon Birni, ka dawo Sabon Birnin, ka zo ka ce ta zama wani babban capital, ka zo kai sansanin sojoji da katon sansanin mobile police ka girka a wajen. Dukkan mutanen da ke wannan ƙauyen, ka zo ka yi manyan masana'antu, Bulama. Kaga in ka ɗauke su daga nan, za a ce ai me za su noma? Ai babu abin da za su noma. Amma in kai masana'antu, kaga ai za su je su aiki a factory.
Haka. To kaga edita, wasu aka kai su birni kenan. Ai ni ina ma maganan kama samu iya ƙauyuka 20 zuwa 30.
Ba wai birni, ai duk inda jama'a suka yi yawa sai ya zama birni, Bulama.
Haka ne, haka ne, ƙwarai da gaske.
To in ka tattare su a waje guda, ka ba su, ka tabbatar suna da tsaro, kaga kenan dan kidnapper in bai samu wanda zai kama ba, dole ya haƙura.
Yau ai wani ma ba sai da ɗan sanda ba, yawan mutanen garin ma ya fi ƙarfin shi.
Kwarai da gaske.
To kaga edita,
in ka haɗa su mutane da yawa ba su ji daɗin zuwa ba.
Haka, kamar yadda kace, in ka haɗa su za a iya babban makaranta, za a iya gurin ruwan sha, za a iya musu police station, za a iya musu asibiti, sannan su kansu suna da yawa. Duk masu garuruwan nan na ƙananan ƙananan garuruwa, ko Lami ɗai ko kaza ko kaza, sai ka haɗa su ka ba su masu unguwanni. Sannan sai a zo a raba gonakin, tunda kaga ai gonakin da ya ba ɗauke su aka yi ba, tunda wasu suna riƙe guri mutum 100, mutum 200 ne saboda gona. Tunda dai ga gonar, sai a rarraba ta. Kuma edita, wannan shawarar da kake bayarwa, zaka kuma iya gina industrial hubs. Misali ƙauyen nan da kai misali da Sabon Birnin da ka ba da misali, ko kuma ka je ka gina wato kamar wata mega urban center ko rural center a jihar Yobe. To sai ka ce wannan za su ƙware ne wajen noma da gyarawa da kuma sarrafa riɗi.
Haka sosai kuwa.
Wasu ƙauyukan sai ka ce wannan aikin tattasai za su yi, wasu ƙauyukan aikin ƙwaro za su yi, wasu ƙauyukan aikin kaza, kuma ka kai masana wanda za su dinga wato tallafa musu wajen sarrafa abubuwan, sai ya zama ba wai kawai ƙirƙira muke mu fitar ƙasashen waje ko mu kai kudancin Najeriya a kuma gyara a da mana da shi ba.
Ƙwarai kuwa. A Bulama, me ya saka hukumomi yawanci za ga idan aka yi hasashe aka ga cewa wannan shekarar wani tafki zai iya fashewa ko zai yi ambaliya da zai ci gari, har shawara ake bayarwa wannan garin ya tashi?
Haka.
Ka fahimta, Bulama? To me ya saka garin da ke zaune kusa da 'yan ta'adda da su iya zuwa su tashi su kashe kowa a garin, su ƙona komai, su ƙona gona, su ƙona amfanin gona, Bulama, ana gani ƙiri-ƙiri ba za a tashi garin ba?
Haka, sai a bar su su je su abin nan.
A bar su.
To ban san edita ba hikima me kuke gani akan maganar haɗa ƙauyuka? Wato in ka je kudu sai ka yi tafiyar kilomita 70 baka ga gari ba. Amma in ka je ka ga gari, za a ga gari ne da ya dace a ce gari ne.
Bulama, kaga wannan da zai zama ajanda ga gwamnonin Arewa. Ok, yaya za a yi mai putting kowa ya zama within grid level, ba ka zama off grid ba. Ka gane? Ya zama inda kake, Bulama, za a iya kai maka wuta. Ka fahimta? Za a iya samun maka tsaro, duka grid ne ai. Ka Za a iya baka ruwan sha.
Za a iya baka ruwan sha. Za kana da asibiti mai kyau.
Kana da makaranta.
Za a iya baka asibiti. Za a iya baka makaranta. Amma ba za ka je ka ware kanka inda ba za ka iya samar wa kanka waɗannan basic buƙatun ba. Gwamnati haƙƙinta ne ta tabbatar kowa ya samu abin da basic abubuwan rayuwa na more rayuwa. Ka fahimta?
Ai, edita, akwai wani misali mai sauƙi. Akwai wani misali mai sauƙi wanda inda ana so za a iya zuwa a gani an yi shi a zahiri. A 2022, ƙarshen 2022 ko farkon 2020, mun je China. So a cikin yunkurin da China, gwamnatin China ta yi na yaƙi da talauci, wannan abin da muke magana na sake tsugunar da mutane ƙauyawa zuwa a yi musu sabon gari a tsugunar da su, shine ainihin abin da aka kai mu wani gari muka gani, muka yi magana da mutanen garin. Wato shine abin da suka 100% babu sauyi. Garin nan da babu shi. Mutanen nan aka zo aka gina musu wannan ƙaramin ƙauyen, wutarsu aka yi musu wuta ta sola da abubuwa, aka yi electrifying ɗinsu ko ina da wuta, aka gina musu gidaje. Gidajen da aka gina musu very local gidaje, ba wai gidaje aka yi irin na da aka gani a birnin Beijing ko Shanghai ba, a'a, na daidai yanayin rayuwarsu shi aka yi musu. Amma ka san me aka yi musu?
Kuma sai babu ruwa a garin, sai aka kirkiran musu dam ɗin, aka kirkire shi ya zama aka yi connecting, ana samar da ruwan sha. Sannan kuma aka yi hanyoyin da ake noman rani da suke yi su wa'annan mutanen. Sannan kuma aka gina abun nan kamfani na tumatir. Saboda haka suna yin noman tumatir banda na rani da ake, kuma suna da greenhouse na tumatir. Wannan tumatir ɗin sai da muka shiga factory muka sha shi. Sannan tumatir ɗin nan ana fitar da shi a kai shi, tun da dama China babbar ƙasa ce, a kai shi manya-manyan garuruwa. Sannan kuma ma wasu kamfanona ma suna exporting ɗinsa su fitar da shi ƙasa waje. So su wayannan mutanen 'yan ƙauye ne, in ka gansu da rayuwarsu da yadda suke kallon mutane, mai ma ba su taɓa ganin baƙaƙe ba wataƙila sai lokacin mu da sauransu. Haka rayuwarsu a jeji da, amma ƙauye ne complete, an gina shi, an yi komai da ɗan hanyoyi na titina da waye normal, ba irin na birni ba, irin nasu na rayuwarsu, amma kuma babu abin da suka nema suka rasa. Za su zo da
Kaga ashe ma an taɓa yi ma a China, ka gani ban ma san an yi.
Wannan the same model kuma Bulama yanzu yanda komai aka ci gaba a Malam Nazir, in ka duba wato sai ga greenhouse guda ɗaya da za ka yi noma, yield ɗin da zai baka wataƙil sai ka ga ƙatuwar tafkekiyar gonarka da kake Ba za ta yi, saboda nan precision agriculture ake, komai keke da keke yake.
Za ta iya yi.
Yanzu ilimi ne babba harkar noma, ta yadda za ka gani wato yanzu an ci gaban da Bulama ko waje ne a kowanne watakil area a cikin gona za ka ga cewa za a gane cewa danshin ya isa, akwai abin da za ka iya sakawa injin da aka iya
sakawa komai a kimiyyance ake.
Maka ai akwai lema da yawa a nan wajen, babu amfanin ka zuba ruwa ka je kai ta asarar ruwa a wajen. Babu amfanin a cikin area, barkaji, babu amfanin a wajen wannan hectare gaba ɗayanta, babu amfanin wannan shekarar ka zuba masa, saboda na'urar za ta gaya maka abin nan, salinity level na wannan area, ka gane okay, akwai buƙatar taki ko ba buƙatar taki a wannan area. Yadda muke gabza taki Bulama, wani masani
Haka komai namu awon igiya ne yayi.
Da ka muke zuba shi, mu zuba wannan buhun taki 100, ka gane, ka zo a
Bari za mu zo harkar noma, editor, bari mu je gurin
buƙatar takin. Idan da an yi da ilimi, za ga cewa baka buƙatar ma takin a wannan shekarar wata Area da ka zo kana maka taki.
Haka ne, haka ne. Kwarai da gaske. Na'am, Barista Abba Hikima. Barista.
To a kar makalla na yi mutum kaina ne. Lallai an tabbatar da wato an fito da abubuwa da dama, kuma ni ina so in ba da wata shawara a wannan gabar, a wannan shiri, domin wannan damuwa da muke cikinta a arewacin Najeriya damuwa ce wadda kowa ya santa. Ba ma buƙatar yin fashin baki ma domin mu gaya wa jama'a cewa arewacin Najeriya yana cikin rashin lafiya babba, wato akwai damuwa a cikinta, kuma matsalolin nan an san su. To amma wannan mafita da aka fara badawa, wato ni da kaina abin ya burge ni, domin ina ganin ya kamata mu ɗauki lokaci mai tsaho in akwai buƙatar mu mai da wannan maudu'i ya zama wani maudu'i wanda za mu dinga shi duk sati. Wato ina ga ba laifi ba ne bai zama duk sati mu ɗauki wani item guda ɗaya wanda za mu tattauna shi exhaustively, yadda za mu iya samar da shawarwarin da ya kamata a yi a cikin arewa, ina mafita. Arewacin Najeriya tana cikin muguwar damuwa, kamar yadda muka faɗa yanzu. Idan muka ɗauki ɓangaren noma kawai, kafin yanzu arewacin Najeriya wato an san shi da noman irin su gyaɗa, irin su noman auduga da sauran cash crops, wanda wannan noman ma da shi aka yi amfani gurin samawa da Najeriya kuɗaɗen shiga ma a Najeriya gabaki ɗaya. Kamar yanzu yadda ake samar da fetur, da kuɗin auduga da kuɗin gyaɗa ake amfani a samarwa da Najeriya abubuwa na more rayuwa, kuma ba iya arewacin Najeriya ba. To sai ya zama cewa yanzu factors da dama sun zo sun shafi noma da muke iya yi, ta hanyar da noman ba ma iya tsayawa mu yi shi yadda yake da, yadda muke iya yin shi da kuma, amma mun ƙara yawa. Yanzu mun ƙara yawa kuma noman ba ma iya yin shi da abubuwa da yawa sun faru, kuma ko ni zan iya faɗa dalilai da dama. Ɗaya daga cikin misali, zaka samu cewa manya-manyan sarakunan noma na da, zaka samu cewa noman da suke yi yanzu wasu daga cikinsu sun zo sun rasu. Idan suka rasu, za ga cewa an zo an raba gado tsakanin yara. Za ga sun zo sun haifi 'ya'ya 30, 'ya'ya 20, an ɗauki wannan kayan noman an zo an raba su. A cikin yaran zaka samu ba kowa ne ke da zuciyar yin noman ba.
To sai ga cewa noman da aka san wani gida da shi, wanda akwai sarkin noma a matsayin ma mahaifinsu ko wani abu, yanzu ya zo ya zama yayi ƙasa sakamakon su yaran abin da suke kai daban. An rarraba gado, an kai sassala gonan ma, an yi abubuwa da dama irin wannan. Da kuma abubuwa da shafi wannan farmer herder crisis din abubuwa da dama, shi ma ya zama wato noman makiyaya da abin nan da manoma, shi ma ya ƙara taimakawa gurin wato sakawa noman da ake iya yi yanzu, da insecurity, rashin zaman lafiya, da rashin hanyoyi wanda ma idan an yi noman za a shiga cikin ƙauyuka a ɗebo wannan kayan noman a kawo shi waje, da rashin zaman lafiya wanda yake hana mutane masu shigo arewacin Najeriya masu siyi abubuwan, don akwai abubuwan da ake sai da su lokacin kakas da arhar da ta wuce abin da zai iya taimakon su kansu manoma, domin mutum ya je noma ya zo ya sai da kayansa a arha domin an fito da kayan lokaci guda. So abin wato maganganu masu ɗan yawa da gaskiya. To ina ganin cewa lallai mu ɗauki lokaci duk sati mu ɗauki wani topic guda ɗaya, mu ce noma misali, mu ce security, mu ce rashin lafiya, mu ce youth unemployment, rashin aikin yi, mu ce rashin lafiya da ake fama da ita da sauransu. Amma duka wannan abubuwan, kamar yadda muka faɗa, ba zai yiwu ba sai mun koma abin da Oga Jafar ya faɗa a farko, wanda shine da shi ma Oga Nazir ya faɗa, political will, shugabanci. Wannan fa abubuwan wallahi ba abubuwa ne masu wahala. Abin da kawai ake buƙata shine mutumin da yake da niyyar yin a ransa ya gamsu cewa zan wa al'umma ta wannan abubuwa.
To amma kuma barista, in ya tashi ya bar maganan bureaucracy da protocols ɗin gwamnati, kawai ya aiwatar da abubuwan shi.
Ya aiwatar da abubuwansa. Ɗaya daga cikin manyan
Wasu za ga suna son gyaran, amma sai shekara 2 an fara tenuwa, da shekara 2 sai ya fara gini. Kafin ya sauka.
A suna sana wallahi, ai irin yanda suke mamaye komai a jihohinsu gwamnoni, ai ba wani bureaucracy da ya sai hana su wani abu. Kwamishinoni da suke durkusa musu kamar za a yi musu sujada.
Ai ba maganan kwamishinoni nake ba, wato wai aje a kama ne sai ka ga wai mutum ya kafa kwamiti, sai aje a kama mai rahoto mai feji 150 akan gina jami'a. Wato akwai barista, ya haƙuri zan dawo kanka. Wane kamfanin inji ne? Ina ga Ford ne. Lokacin da suka sunan injin mai nozula shida ne, abin nan injiniyoyi su yafe mun, ba wai na san abin ne sosai ba, ina karanta a wani littafi. Barista, lokacin ina ga mai abin nan, me kuke kiran mai abin nan guda shida na inji ne?
Nozzles ko
Editor.
Ko valves.
Inji
Pistons.
Ko piston.
A'a, akwai wani
Logi.
Zan tuna shi dai, ana magana a motocin da guda huɗu ne. Shi sai ya kira injiniyoyin kamfanin shi na Amurka ne, Ford, ya ce yana son a yi mai guda shida.
Six stroke four stroke engine da six stroke engine.
Injiniyoyin Yawwa, six stroke, yawwa, ai su suka fara six. To da ya kirawo injiniyoyin ya ce ku je ku min mai six plug, so nake a yi wannan, a yi design ɗin nan. Sai suka ce ai ba zai yiwu oga. Suka ce ai matsala kaza, matsala kaza. Sai suka gama zayyana, ya ce to na gode, ku je ku yi ku kawo. Suka ce ai cewa muka yi ba zai yiwu ba. Ya ce na ce ku je ku yi ku kawo. Suka tafi suka yi wata 6 suna ta yi, suna ta yi, suka dawo suka ce mun yi wata 6 muna kaza muna kaza abin nan, amma dai mun gaya ma ba zai yiwu ba, kuma gaskiya ba mu ga hanya ba. Ya ce au, ashe kun kusa kenan, ku je ku yi ku kawo mun, na ƙara muku wata 3. Da haka sai da aka yi aka kawo. Wato mu in kai magana jami'a a Najeriya, sai mutum ya fara gano ABU, sai ya fara gano BUK. Ba daga yadda suke haka suka fara ba.
Haka.
Saboda haka magana aiwatarwa, wato ba bureaucracy kawai nake magana ba, wato ka fara da duk abin da kake da shi, in ya so a faɗaɗa ana tafiya, a inganta ana tafiya. Marisa, afuwan, kai muka yanke kana magana.
Malam, na yadda da kai gaskiya, wato bureaucracy da irin wannan bukace-bukacen suna taimakawa gurin suna slowing down din action, suna hana abu ya zama cewa abin da ka yi shi a cikin kwana ɗaya sai ka yi wata ɗaya baka yi shi ba. Musamman kuma mu a arewacin Najeriya yanzu sauri muke buƙata, wato da action muke buƙata dandana a samu mutumin da zai tsaya tsayin daka ya aiwatar da abubuwa, ba a yi ta labari wasu abubuwa kamar haka ba. To amma ni ina ganin dai wato wannan matsalolin suna da yawan da kowane item a iya ɗaukar sa ya zama cewa a ɗauki
Ai na yarda da kai barista, tunda ai yanzu ma mun ci 40 da wani abu haka.
exhausting ɗinsa.
To kaga yanzu sai mu tsaya akan maganan ƙauyuka. Wato ni a gani na yanzu za a ce ma a ƙaramar hukuma ɗaya a Katsina akwai ƙauyuka 200 ko 300. Dan Allah me yasa ba za a har haɗa ƙauyukan nan a mai da su, misali a ce ana da wanda suka fi wannan girma guda 10 ko 20 kowace ƙaramar hukuma ba?
Kaga ciyaman zai iya kula da su, ka kankanta lambar su. Yawan 'yan sanda zai isa saboda ka haɗa su guri ɗaya. Ruwan sha zai isa saboda ka haɗa mutane guri ɗaya, za ka iya kai musu. Abin nan, kayan more rayuwa da komai zai isa saboda ka haɗa mutane guri ɗaya. Ba edita, ka yi magana mai kyau. Ban ga dalilin
aka zo wurin zaɓe da waye.
To kuma wata magana da take da alaƙa da wannan, ban ga dalilin da har yanzu a arewa za a yi kamfar wutar lantarki duk da ranar da Allah ya bamu ba.
Gaskiya.
Yanzu me hana yin gwamnatin Kano, gwamnatin Yobe su yi wato guraren da za su yi sola wanda zai ba wa jihar su wuta? Idan akwai wutan gwamnatin tarayya su sha ta tarayya, ana ɗauke na tarayya su ba da solar jihar su. In kai haka, kamfanoni za su samu ci gaba, mutane walwalarsu za ta ƙaru, kuɗaɗen da ake kashewa na ba gaira ba dalili a mai da sauransu na tattalin arziki yana tafiya zai ragu. Amma kamar yadda Abba Hikima ya ce, ba lokaci, amma dai akwai abubuwan da nake gani sai mun kula da su ɓangaren ilimi. In ya so mako mai zuwa za mu iya ɗaukan ɓangaren ilimi. Edita, in mun yarda da shawarar Barista Abba Hikima, to sai mu mai da Arewa Ina Mafita, wato ya zama wani sashe ne a cikin shirin nan. Kullum za mu ɗau aƙalla minti 30 duk mako mu tattauna wata matsala, mu yi hange mai zurfi, ba wai wato sha yanzu magani yanzu ba.